أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح للكاتب وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها هي. السلام alaikum yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, muna ƙara muku sannu da baraka da barka da warhaka. Barkanmu da yammaci, barkanmu da safiya, barkanmu da dare, barkanmu da kowane lokaci. Muna muku fatan alkhairi ga kowa da kowa masu sauraron mu nan Najeriya da kuma ko ƙasashe baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi, Ubangiji ya bar zumunci baki ɗaya. Wannan tasha gidan al'umma, gidan wato asrarai, tasha abar yayi wadda a kowane lokaci muke sauraron wato yan uwa da kuma wato ƙorafinsu da kuma wato matsatsalinsu, domin mu ga mun yi ƙoƙari mun je mun cicciɓo wato katafaran sadaka ta yadda za a amfana da juna baki ɗaya. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi a har kullum su kullum ta Allah muke nema, muke fata mu faranta musu domin wato samun wato dace a duniya da lahira baki ɗaya. Hakika duk wanda ya taimaka wani, Allah subhanahu wataala zai taimaka masa, kamar yadda hadisi ya tabbata, Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Da haka wannan sirri na karatu ne, ba ragiya, ba togaciya, ba komai. Yauwa muka ba da shi zunzurutu lillahi kalisa lillahi, mun ba da shi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan sirri ne mai albarka kuma mai yi, wanda ɗalibai, yan uwa mata da kuma maza masu karatu da kuma wanda suke da 'ya'ya, kowa zai iya yi masa. Yauwa, kowa zai iya yi masa. Yauwa, da haka wanda ya kuma ya ga misali zai iya yin sa a karan kansa, to shikenan. Yauwa, zai iya yin sa. Wanda kuma ba zai iya yi ba sai dai zai bar a yi masa, to shi ma zai iya bayar a yi masa. Wanda kuma zai iya gaya mana a yi masa, to sai a turo abin sadaka sai a yi masa. Ya har ala yaran dama shi laƙanin karatu na makamancin haka, to abin sadaka to kamar albarkar abin ne, ta yadda da zarar abin ka aikata shi za ka samu natija, za ka samu kuma ainihin sirrin dogorinka, ta yadda abin zai fashe daga zarar ka yi ka samu biyan buƙata. Da haka ko da har kullum a cikin bidiyoyinmu in muna ba da maganin karatu da laƙani, muna cewa mutum in yana karatu ko ‘ya'yansa suna karatu, to ya ringa ba wa ‘ya'yan nasa abin sadaka, suna ba malamin, ana cewa taimaka musu da maganin karatu. Yauwa, domin hakan zai kamar neman albarka ne. Duk da wasu malaman za ga in aka ce su ba da maganin karatu suna ganin baƙin ciki da hassada cewa don me za mu ba shi maganin karatu har ma ya zo ya kai mu ko ya fi mu, to ba su yadda ba, ba sa son haka. Eh, su sun fi son ko da yaushe su ne a'ala. Eh, ko da yaushe kar a kamo su, kar a samu wanda zai tarar da su. To magana ta gaskiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa imanin mutum ba zai cika ba har sai ya so wa kansa abin da ya so ɗan uwansa. Da aka yi sa muka fito da wannan sirri lillahi, kowa da kowa ya amfana. Eh, duk wanda ya amfana ya samu nasara ko ya samu ɗaukaka ko ya samu wani girma, ala ayyi halin ruwansa ne mana addu'a. Eh, ruwansa ne kuma ya rabu da mu hakan normal, hakan yayi daman mu ladan mu baki ɗaya, ai sakamakon mu duka yana gurin Allah subhanahu wata'ala. To da ga wannan sirrin da kan cika gudu surutu. Gashi nan kamar yadda kuke ganin wannan hatimin da wannan sakandamin masu albarka masu tsarki, to haka mutum zai rubuta wannan rubutu mai albarka. Zai rubuta shi, za a rubuta masa allo ƙafa bakwai. Zai samu ruwan zamzam mai kyau, ruwan zamzam. Yauwa, za a rubuta ne ranar Laraba. Shi wannan sirrin duk Laraba ake yin sa. Yauwa, za a yi ne Laraba 7 ko Laraba 3. Yau duk wanda himman mutum ta ba shi dama, to in Allah da kuwa duk abin da ku yi ji karatu ko in Allah da wannan shi kai sai dai abu ma ya dawo tarihi. Ko da mutum balidi ne baya gane karatu, iya da nauyi ya fahimta ko rashin ganewa da wuri ko makamancin haka, to in Allah dan ana mai wannan, to in Allah da abin sai ya zama to tarihi. Eh, mutum ya iya da yawa, to duk sai sa a yi musu, eh, domin samun warakar su da kuma yayi abin nan su. Saboda shi karatu ko da na Arabic ne ko na boko, matuƙar ba fahimtar nan to fa za a daɗe ana yi ne. To da aka iyaye su ringa kula, a ba wa iya ban abin da ya shafi abincin yaro ba, za a ringa kulawa abincin yaro, suturar yaro. Da haka ina jan hankalin iyayen yara, abin da ya shafi basirar yaro a ringa kula in da matsala. To kamar yadda yaro in yana da zazzaɓi za a ɗauke shi ranga-ranga a je asibiti, to haka ma ita ma ɓangaren basira, ɓangaren ƙwaƙwalwa, ya kamata a ɗauki yaro ranga-ranga.
Ya tafi gurin malami domin a samu fa'ida. Domin ƙwaƙwalwa ita ce mutum. In ba ƙwaƙwalwa to duka wata nasara ma ba za a same ta ba. Da haka da Allah iyaye su ringa jawo hankalin su ringa kula da ɓangaren karatun yara ko ya yake za a samu, domin ƴaƴan nasu su ne martabar su. To wannan shine. Da haka mutum zai rubuta wannan sirri ƙafa, mutum zai rubuta wannan sirri ƙafa bakwai. Yau in ya wanke sai ya samu ruwan zamzam sai ya zuba a ciki. Yau zai sha ranar Laraba ne. Yau haka ake yi har a tsawon Laraba bakwai. Na'am. To da haka bayan mutum ya rubuta shi wannan hatimi da shi wannan sakandamin duka baki ɗaya, mai ce kike gani, kafin ya a cikin allon zai rubuta ya Bismillahir rahmanir rahim ya rubuta, sai ya rubuta sallallahu ala nabiyil karim, sai ya rubuta wannan ayoyin da suke saman wannan hatimin. Fa fahamna Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilman wa sakarna ma'al Dawud al-jibala wa Dawud al-jibala wa yusabbihanna wa tayra wa kunna fa'ilin. Sai wa'ina sakandamin, sai wannan hatimin. To in Allah da duk wanda yi wannan sirri, to ko insha Allah sauran fahimta ku da ganewa, to in Allah da shi zai ma bugo ya godiya kuma ya ƙarin bayani. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna salati ga sallama ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da Allah da sahabbai baki ɗayan su. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wanda kuma suke buƙatar irin magungunan mu na karatu wanda ake bayarwa, akwai ma'ul fikira wanda kwanaki mun saki bidiyoyin sa, wanda suke da buƙata a ko'ina suke, insha Allah su tuntuɓe mu, za a ba su kuma za a yi musu ƙarin bayani. Da haka masha Allah muna godiya ga Allah.